Kai fito i ga zai ci. Ai mu ba mu ce wani abu ba. Ka fito in kai ka cika wane ne. Akwai wanda fa gaba ɗaya takararsa ma ta kamsila ya kamata yi, ya ce gwamna yake so. Akwai wanda gaba ɗayansa ma a unguwarsa bai ci zaɓen ƙofar gidansa ba, amma yana cewa ai ni mu muke da kaza. A gidan uwarwa kake da kowa, baka da kowa kowa. Ina gode wa Allah da Allah bai yi ni a butulu ba, kuma bana fata a duniya zan zama butulu, domin daga siyasar Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya na gane cewa harkar siyasa butulci yayi yawa. To mu ba ma fata idan yau zan wa Sanata Barau Jibrin Maliya butulci, zan wa iyayena. Shine wannan ƙarshe, domin butulci a siyasa kamar butulcin da zaka yi wa iyayenka ne. Abin da yasa nake wannan magana, na ga wasu mutane da Sanata Barau Jibrin Maliya ba su SLA da SA suka ajiye aikinsu. To abin da ne nake so ku sani cewa ai ba ku iyayen gidanku adalci ba, dan iyayen gidanku kuka butulci. Domin ni tun da aka yi G7 nake muku kallon hadarin kaji, babu wani a cikin ku ko iyayen gidanku da zai samu dama in anshi mukamin sa wallahi. Domin na tabbatar da cewa mukamin da za ku bani ba ma da zan ansa. Domin da kun cika ku yan halak ne, da kun cika ku mutanen da ba ku iyayen gidanku butulci ne, da ba za ku anshi SLA din Sanata Barau ba.
Ba ka gani a ajiye mukamin nasu da suka yana da Alaka da shi umarnin da su iyayen gidan nasu suka ba
Ƙarya suke yi. To ai iyayen gidan nasu zaka ji ce butul kowanne umarni, ai da sun san cewa ba sa ƙaunar mukamin tun da aka ce ba ma so ka riƙe kayanka. Amma ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Ai sun yi tunanin Tafiyar za a haɗa kai ne a tafi tare a tsira tare. Sai aka kun ja wani layi na daban.
Iyayen gidan nasu ne suka yi musu Kaga da Allah, iyayen gidansu ne suka yi musu bakin ciki saboda su ba su da mukamin a hannu. Ai duk wanda kaga ya aje mukami, mai gidan na bai da aiki a federal government, kuma da hauka a ciki, da rashin ilimi a ciki, da nuna cewa mutum ba da tunani a ciki. A baka mukami, lokacin da aka ba kana ihu, kana dariya, kana fara'a, kana fasin Allah ya saka Sanata Barau. Sanata Barau saboda kawai yana da buƙatar gwamna, mai gidanka yana da buƙatar gwamna, ko wani can mai gidanka yana buƙatar wani abu, ya ce ku aje, ya ma raina ku, ya mai da kufu. Ai mu abin da muka sani, idan ka cika ɗan halak sannan aka zo aka baka, sai ka ce ba na so.
Ita fa siyasa wasa ce, sannan kuma muradi ne.
Ba zan ansa ba. Ba abin da za ta
Wataƙila sun lissafa sun ga cewa wannan hanyar ba ta bulle musu ba.
To ai dama ba ta a yanzu ba ta bulle musu ba.
Bulle musu.
Wallahi a yanzu ma ba ta bulle musu ba. Ai duk wannan yarda da Allah, ya yarda da Muhammadu Rasulullah, ya zauna da iyayensa lafiya, ya gama wallahi. Ba idda za a yi kwabarsa ta yi ruwa, ba yadda za a yi samu matsala a rayuwarsa. Mu mun yarda da Allah, mun yarda da Muhammadu Rasulullah, mun rabu da iyayenmu lafiya, kuma su ne mana addu'a, suna Allah ya sa mana albarka. Ka zage ni in ƙara lafiya, ka zazzage ni ka ci mutunci na, duk abin da kai min lafiya zan ƙara, domin na zauna da iyaye na lafiya. In kana so ka tabbata kai ta tangal tangalwa ke a ƙwarya, abin da nake so ka yi, ka ƙi zama da iyayenka lafiya, ka ƙi zama da mutane lafiya, ka sa hasada da baƙin ciki a ranka, ga yadda za koma. Na rantse da Allah sai ka wuce ana kamar wane ne wuce, an manta da kai. Ko kana rayan ka yi gwamnatin, kana kallo, kana ji, kana kallo, mutane su manta da kai. Allah ya sa musu ɗimon mantuwa, sun manta da kai, sun manta da shafinka. Ai ka ji Allah Allah ya shafa mutum, wai ba ka mutu ba a duniya.
An dinga dama cewa za ta iya kasancewa a samu irin wannan lokacin, duba da yadda sanata ya dinga karɓar mutane ba ji ba gani, ya dinga yi wa mutane.
Ba ma mu daina ba, a yanzu ma ba mu daina ba.
So dama an dinga cewa yan packaging yake.
To wani packaging? So ai tsaya ka ji in gaya maka wani abu. Yau sanata in ya anshe ka, ka je gurinsa, ka mace ka koma, shine da riba. Waye da riba? Ba dai ka je ba, ka ce na yarda da sanata jagora ne, na yarda abin saboda kana buƙatar abin sa, ai ya gama da kai. Ai mu abin da muka sani cewa idan mutum ya cika gwada ne, ko ya cika ƙwararre ne, ko ya goge a siyasa, ya ci akwatinsa, ya ci constituency ɗinsa. An buga fa a G7, ba irin masifa da ba mu isa ba. In an isa, in dai muka koma uwarsu zina ta haife su, kun arzikinsa zai kare in zai kaza ne ya faru. Suka faɗi, muka kada iyayensu, muka kada iyayen gidansu, muka kada magabatansu, duka suka faɗi, muka yi raga-raga da su, muka ka wallahi tsaya ka ji in gaya maka, shi sanata idan kana faɗa da shi, Allah ne ke shigan masa. Shi yasa nake gaya musu, yau ga Sanata Barau Jibrin Maliya ya firgita duk waɗannan kan. Akwai mutumin da maza ba bai ci ba, amma kuri yake, ai mu ne kaza. Ku asuwa wannan dan kuda fi ka sarauta, dan kuda ya fi ka yi. Ban taɓa faɗuwa kwatuna ba ne.
Fa ana fa magana ku yan fim ne ba yan siyasa ba.
Waye dan fim?
Kyale su a harkar su ta siyasa, ku kuma ku je ku.
To fim ka gaya mun shagon wani a cikin su, gaya mun wannan ubansa iga jirin fa a kwari, ko ya gata a singa, ko ya gada a ƙofar ruwa, ko ya gada a kurmi. Dukkan sai yan talaka ne, ba su da kowa.
Siyasa ce ai.
Sai ya ni ma na shiga wata tsiya ce. Wasu su daga cikin su ko karatu ba su yi, mun ma fi su ilimin. Kowa ɗauko kwalin sa ya zube da mu da su, wallahi mun fi wasu ilimi. Za mu iya defending ɗin kwa ba abin da za su iya wasu. Allah ka bari in ana maganar siyasa, siyasa ake magana, ba magana ake ta wani hayaniya. Ka zo ka an zaɓe ka constituency ɗinka, ka zo an ka ci rumar zaɓe ka ci. In mutum ya cika gwada ne da Kwankwaso izo 2023 in motsa jam'iyya, Kowa kafarsa ta kai shi, wa ya samu nasara? Duk wanda kaga ya ci zaɓe a Kano ta Arewa, arzikin Barau ne. Ƙarya ake ma, wallahi bai isa ba kowa yi.
Abba Bichi dai ya
Tsaya ka ji in gaya maka, za ka ji in gaya maka wani abu. Shi kansa Abba Bicin ai ziga suke, shi ma ya sani abin hannunsa suke so. Ai in dai magana ake ta qualitative da kafa mutane, taimakon mutane, ai sai Barau. Yau fa gashi yan Kwankwasiya sun firgita, in sun isa, in ba tsoron Barau suke ba, kar su dawo jam'iyyar APC. Sanatan yanzu ya firgita su, duk sun ɗimutu, dole sai sun dawo a shiga zaɓen 2027, ka gani yadda za mu kada su. Ai duk wani mutum da yake ƙarin mara kunya ba a fito zaɓen. Yau sanata wa sanata da zai fito takarar gwamna ake ma magana, da suka ji zai fito ɗin yayin ƙura ya su tsaya, dole sai sun dawo jam'iyyar APC su ma 'yan Kwankwasiya, in ba su dawo ba.
Yanzu fa ana nuna muku tsaya tsakan cewa ba ku kai ku yi takarar gwamna a jihar Kano.
To wanda ya kai fito i gane ci, ai mu ba mu ce wani abu ba. Ka fito in kai ka cika wane ne. Akwai wanda fa gaba ɗaya takararsa ma ta kamsila ya kamata yi, ya ce gwamna yake so. Akwai wanda gaba ɗayansa ma a unguwarsa bai ci zaɓen ƙofar gidansa ba, amma yana cewa ai ni mu muke da kaza. A gidan uwarwa kake da kowa, baka da kowan kowa.
Sanatan ɗora ku aka.
Wa da dama Allah ne ya ɗora mu. Shi Kwankwason wa ya ɗora shi? Tambaya nake ma ɗan jarida, wa ya ɗora Kwankwaso? Ba Allah ba ne?
Jam'iyya.
Duk ƙarfin mutum, duk isassa, in Allah bai ɗau baka isa ba. Kai in baka sani ba, 2003, Allah ya ji kangali Umar na Abba, 2003 daga majalisa Obasanjo ce ba zai koma ba, yace Kwankwaso ba zai koma ba. Dan majalisar tarayya ne ba, sai da shi yake da kwamishinoni, shi yake da ciyamomi, shi yake da kowa, amma bai koma ba. Yace ya koma mu gani. Malam, ikon Allah ya wuce ƙarfin komai. In Allah ya ce kai ne, kai ne, ba uban da ya isa ya canza maka tunani.
Yasa kuke ta kulle kulle daga
Ba wani kulle kulle, mu mun yarda da Allah, mun yarda da Muhammadu Rasulullah. Duk wanda kuma bai yarda da haka bai zo mu zuba. Mutumin da ya yarda da Allah ko wani mutum banza ne, shirka kawai sa gaban sa ya ce zai zo wani wannan din mu. Mu Allah ne zai mana komai, kuma Allah muka ba komai. In kaga bai faru ba, Allah ne.